Da yake karantar da mu tarbiyya akan tsarin Ahlus Sunna wal Jama'a. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na bakwai. Darasi na bakwai a cikin wannan littafi. Har yanzu muna kan muƙaddima. Malam ya ce shimfiɗa ya yi ko? Har yanzu muna kan shimfiɗa wadda malam ya shimfiɗa, wanda wannan shimfiɗa karan kanta tarbiyya ce gare mu idan da al'umma za su ɗauke ta. A karatun baya malam ya yi mana bayani cewa bayan da za a yi al'umma ta gyaru, ta samu kima da mutunci, sai ta koma tsarin abin da sahabbai suke a kansa na aƙida, abin da sahabbai suke a kansa na tarbiyya, abin da sahabbai suke a kansa na fahimta ayoyi da hadisan manzan Allah. Matuƙar al'umma ta kaushe ma wannan, to dai abin da ake so a samu ba zai samu ba. Malam ya yi bayani dangane da soke-soken siyasa da illolinsa. Sannan malam ya zo ya mana bayani akan waɗanda suke wato mafarki, wanda zai zauna yana mafarki irin na farke, yana yin tunanin abin da ba zai yiwu ba, hanyar da ba ta ɓillewa. Tubala ya ce fahaza juhudil muƙilli, ko nan za mu tashi? Bala ya ce wannan shine ƙoƙari ɗan kaɗan, ƙoƙarin wanda ba ya da, wato shi a ganinsa ko a faɗarsa shi ba ya da abin da zai bayar a ɓangaren tarbiyya. Don haka wannan shine ɗan abin da ya iya tsunkulowa ya bamu, wanda wannan ko a nan aka tsaya to mun san wannan malamin tarbiyya ne. To yake cewa fahaza juhudil muqilli fi tarbiyyati ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Wannan wani ɗan ƙoƙari ne kaɗan akan tsarin tarbiyya akan manhajin ahli sunna wal jama'a. Wa qad istafattu fihi min kutubin wa abhathi ulama'in. Malam ya ce na tato magana ta daga cikin littattafai na malamai, daga cikin bincike nawa na malamai, wa mufakkirin, da waɗanda Allah ya ba su basira suke da fikira da tunanin yadda za a warware matsaloli. Wanda waɗannan malamai da na samo bayanai na a littafansu, na hasibuhum mukhlisina, muna kyautata wa malaman zato cewa mutane ne masu tsoron Allah. Ana ganewa? Su malaman muna sa ran masu tsoron Allah ne, don haka ma suka tsaya suka yi rubutun da idan kana karanta shi za ka riƙa jin alamun tsoron Allah cikin maganarsu. Mutum yana magana so yake ya ɗora mutane kan addini, ba wai ya burge wane ba ko ya ɓata ma wane, ya ɗora mutane akan addini. In ko addini ake so a ɗora mutane a kai, to wajibi ne sai an cire yadda za a daɗaɗa ma wane. Ana ganewa? Duk abin da za ka faɗa don wane ya ji daɗi, ya ce wane mabiyina ne, wane yana tare da ni, yanzu shi kake wa aiki, kake neman yardarsa, a lahira ma shi zai biya ka. Ana ganewa? Amma idan aka bar kowa aka tunkari Allah da aikin, a cikin karatun ne za a gano abin da ba daidai ba a kauce masa. Allah ya ji kan dattijo Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wato akwai hikima cikin maganarsa, a yi karatu, a yi karatu. Matuƙar ana karatun nan jama'a, abubuwa za su fito da yawa a fahimce su. Amma idan ba a karatu to ba za a gane inda aka sa gaba ba. Don haka a ƙasar nan Najeriya karatu da ake ya bankaɗo abubuwa da yawa, an gane ba daidai ake ba. To har yanzu ba a gama ganewa ba, ana kan karatun ne. Ana fahimta jama'a? Kuma za a zo abin da bai mani daɗi ba, kai ma bai maka daɗi ba, dole ka aje tunaninka da fahimtar ka a zo abi daidai. Ni ma dole in aje nawa a zo abin da yake, a zo abi abin da yake addini. Malam yake cewa adala kullu wahidin minhum bidalwihi.
Daga cikin malaman da na tsamo ilimina daga gare su, kowa daga cikin malaman nan ya karkata gugarsa, ya zubo wa musulunci abin da ya zubo mai. Minhum, daga cikin malaman, man bayyana ahammiyata tarbiyyati li i'adati bina'i dawlatil islamiyya. Akwai wanda ya mai da hankali don ya gwada wa mutane mahimmancin tarbiyya wanda za a fara daga ƙasa har a tuƙe akan dawo da kujeran manzan Allah. Ana ganewa? Wani ya rubuta littafinsa ne yana ɗora mutane akan tsari tiryan tiryan. Idan aka ci gaba da bin wannan tsarin, har za a tike a kai zuwa ga kafa gwamnatin musulunci. Ana ganewa? Kasan yau Turawa sun ba mu tsoro, magana gwamnatin musulunci ma ba a sanyi. A kan mimbari da za ka yi maganan gwamnatin musulunci, ko dai a riƙa ma kallon wawa, ko ana kallon ka wani mutum mutashaddidi mai tsanani. Ana ganewa ai? Maganar gwamnatin musulunci ita ce wanda Allah ya yadda ta yi tsari a bayan ƙasa. Ana ganewa? Don yau duniya ta juye mana, abin ya koma hannun kafirai, ba za mu ɗaya ba tsammani cewa gwamnatin ba za ta dawo ba, za ta dawo. Ana ganewa? To tunda abu ne da muke son ya dawo, bai kamata a daina jin wannan magana ba a bakinmu. Ya kamata ko da yaushe yaranmu su taso, duk abin da za su ji muna yawan faɗa: gwamnatin musulunci, kujeran manzan Allah, khilafatul islamiyya, tsarin musulunci. Wannan abin zai zauna shi karan kansa tarbiyya ne, zai zauna a zukatan yara. Ashe akwai wata kujera da muka rasa, mu ma ya za a yi mu ɗora inda iyayenmu suka tsaya? Amma idan muka yi shiru ba ma maganar gwamnatin musulunci, to yau ta kai wani yana ganin demokaradiyya ma ai tsarin mulki ne kawai, ba laifi ba ne. Ana ganewa? Mutane da yawa sun sha kalubalanta na kan wannan, wai ita demokaradiyya ai ba matsala ba ce, tsarin mulki ne kawai kamar tsarin mulkin sauran ƙasashe, don haka tsarin mulki ba matsala ba ne. Kaga wannan wato ya kama hanya wanda zai rasa imaninsa. Ana fahimta jama'a? Demokaradiyya ba tsarin mulki ba ne, kafirci ne tsantsa. Ana ganewa? Demokaradiyya ba tsarin mulki ba ne, kafirci ne. Musulunci ne tsarin mulki. Malamai sun yi rubuce-rubuce daban-daban. Wani ya ce Minhajul Muslim, wani ya sake cewa Minhajul Mumin, ya sake cewa Minhajul Salihin, don a gane mai musulmi daban, mumini daban, salihi daban, mataki-mataki ne. Ana ganewa? Manhajin musuluncin karan kansa malamai sun yi rubuce-rubuce a kansa. Don haka tsarin musulunci shine alkitabu wa sunna. Duk lokacin da al'umma ba ta kan alkitabu wa sunna, ba ta kan addini. Jama'a, mun fahimta? Da demokaradiyya da gurguzanci da waye, duk gaba ɗaya kafirci ne. Tsari ne na me? Tsari ne na kafirci. Wannan ya zauna a ranmu a haka. So da haka yake cewa akwai malamai wayanda suka yi rubutu don su bayyana mana mahimmancin tarbiyya ta yadda za a gina daula ta musulunci. Wannan ɗaya kenan ko? Ya ce wa minhum man lafata nazar ila ahammiyati dirasatil jilil fadil, jilu sahaba. Akwai malaman da suka karkatar da tunanin mutane zuwa ga mahimmancin a yi karatun tarihi na me? Na tsaran farko. Ayan san tsara, jil ba shine tsara ba? Kai jama'a, to ya za a ce? Eh? Sa'a. Idan aka ce jilu, ana nufin generation da yaran naku. Me ake kiran generation da Hausa? Eh, shine tsara, ƙarni. Eh, amma tsara waɗanda suka yi zamani tare, ba shi ake ce matsarai ku ba?
To tsara lokacin sahabbai wasu tsare kun mutane ne na addini, ba tsara na shekaru ba, tsara na me? Na addini. Sahabbai da mai ƙaramin shekaru da mai tsaka-tsakiya da mai manyan shekaru, su gaba ɗaya hukuncinsu ɗaya ne, sahabbai sunansu, don haka tsara guda ne. Tabi'ai da dattijo da matashi da matsakaici su ma tsara ne guda. Su kuma tabi'u tabi'ina su ma tsara ne. Ana ganewa? Wani tsaran ya biyo wani tsara. To tsara na farko, jilu na farko, jama'a ta farko, ana ganewa? Jama'ar sahabban manzan Allah. Akwai wanda ya rubutu ya mai da hankalinmu don mu gane mahimmancin yin karatun rayuwarsu da irin hanyar da suka bi suka kame duniya. Idan mu ma muna so mu kame duniya, to za mu bi hanyar sahabbai ne, ba hanyar siyasa ba. Na jin ba gane ba. Hanyar wa za mu bi? Hanyar sahabbai, ba hanyar siyasa ba. Ana ganewa? Ko da muna ganin siyasa hanya ce 'yar kusa, misali mu zaɓuwa ne ya kafa mana shari'ar musulunci, da ya tafi sai a samu wani ya biyo bayansa wanda shi bai sha'awar shari'ar, sai a yi mai, sai a bari. Saboda me? Wancan shi yake son shari'ar yayi, wannan baya so bai yi ba. Mu kuma abin da muke so a kafa tsarin ya zama shine shari'ar, ta yadda duk wanda ya zo dole ya yi shari'ar ko ya bar wurin. Ba shi zai kawo shari'ar ba, shari'ar za ta kawo shi. An gane bambanci? Ba wanda zai kawo shari'a ba, wanda shari'a za ta kawo. Ana fahimta jama'a? Wannan shine abin da mu muke a kai, wanda shari'a za ta zo da shi. Don haka ba ya da makawa face ya yi shari'ar, ko yana so ko baya so. To akwai wanda ya rubutu akan haka daga cikin malamai. Wa minhum man bayyana mu'ahhilatihim wa akhlaqihim allati ja'alathum sadatun wa qada. Akwai wanda ya bayani akan me cancantar sahabbai, mu'ahhilat, abin da ya cancantar da sahabbai suka mallaki duniya, kamar yadda malam zai mana bayani nan gaba. Al-mu'ahhilatu allati ahalati sahaba liqiyadatil bashariya, abubuwan da suka cancantar da sahabbai suka mallaki duniya, suka jagorance ta. Ana ganewa? Idan aka ce mu'ahhil, abin da ya cancantar da kai ka samu kaza. Misali, a ce ana so a ɗauki malamai masu matakin karatu kaza. Ai kaga matakin nan na karatu da ka yi shi ya cancantar da kai aka ɗauke ka. Ana ganewa? To menene ya cancantar da sahabbai suka iya kama duniya? Ko kawai zuwa suka yi suka ce Sarki Kisra ya sauka a kujerarsa, sai ya ga sun burge shi sai ya sauka? Zuwa suka yi suka ce ma Kaisar sauka a kujerarka, shi ma ya ga sun burge sai kawai ya sauka? Ko a'a, wani abu suka yi Allah ta'ala ya ga cancantar su ya mallaka musu duniya, ya mallaka musu duniya. A ƙarƙashin wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa allazina min qablihim. Haka ne ko? Har zuwa inda ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan. Karatun shine ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'an. Abin da ya cancantar da su suka samu wannan matsayi shine ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'an. Ko da an bar shi a ƙarshe kafin aka faɗe shi, amma shine abin da ya cancantar da su. To su sahabbai menene ya cancantar da su? An gane magana? To mu je. Akwai malaman da suka yi rubutu akan abubuwan da suka cancantar da sahabbai da kuma ɗabi'un sahabban, wanda dalilin wannan suka zama sadatun waƙada, suka zama jagorori, shugabanni. Sahabbai da ake gani mutum yana kwana da yunwa kamar Abu Huraira saboda karatu, ba kwana yake da yunwa ba, wani lokaci ma kamar ya mutu.
Saboda yunwa. Eh, haka zai kwanta a ƙofar gidan manzon Allah yana jira a fito ya samu karatu, sai ya kwana ya wuni bai ci ba, yana ne yana jin yunwa, yana ta haƙuri. Da duniya ta juya ta ƙara juyawa, sai ga Abu Huraira a kujerar gwamna. Kaga yanzu abubuwan da suka tsaya suka samu ya cancantar da su sun zama sadatun waƙada. Ana ganewa? Mu'azu ɗan Jabal ya zama gwamna. Ana ganewa? Tafiya ta tafi, Amru ɗan As ya zama gwamna. Ana fahimta? Haka suka yi ta zama gwamnoni. Abubakar Siddiq, wanda ake haɗawa da shi a ci mutuncinsa tare da manzon Allah, ya zo ya zama khalifa gaba ɗaya. Umar ya zo ya zama khalifa gaba ɗaya. Uthman ya zama khalifa gaba ɗaya. Aliyu ya zama khalifa. Muawiya ya zama khalifa. Alhassan ma ya zama khalifa. Haka aka yi ta tafiya, juyi ya juya, sun zama sadatun waƙada. Amma farkon al'amari fa su ne waɗanda ake korarsu a gari. Ana ganewa? Korarsu ake yi. To shine malam ya ce akwai wanda wato ya yi rubutu ne akan abin da ya cancantar da sahabbai suka zama jagorori. Wa minhum, na huɗu kenan ko, daga cikin malamai, man bayyana ahmiyatar tarbiyya, wato tarbiyyatul aqaidiyya aw fikiriyya. Akwai malamin da ya bayani, ya rubuta littafi, ya bayanin mahimmancin tarbiyyar aƙida, wato girke aƙida, a wayi gari aƙida ta aƙidantu. Ana ganewa? Sannan da kuma tarbiyyar tunanin mutane. Idan tunanin mutum ya gurɓata, babu abin da zai yi daidai. Ana ganewa ai? Shi yasa waɗanda suke maƙiyanmu a yau sun daina yaƙanmu da makami a mafi yawan wurare, tunaninmu suke yaƙa. Idan suka yaƙi tunaninmu, sai mu mu ɗau makamin mu kashe kanmu. Ana ganewa? Idan suka yaƙi tunanin mutum ɗaya ya gama lalacewa, su ma suka yi amfani da shi ya tsufa, suka sallame shi a aiki, sai ya dawo masallaci a ce shi ne ciyaman ɗin masallaci. Kuna ganewa? Kuma sun riga sun lalata tunaninsa. Don haka in ya zo masallaci, shi bai san Allah ba, bai san manzan Allah ba, bai san addinin Allah ba, sai ya fara mulkin demokaradiyya cikin masallaci. Ana fahimta? To shine zaka ji an ce ana so a ɗau liman, sai a ce ina mai turanci. Ba magana aƙida ke, ina mai turanci, saboda wasu ba sa jin turanci. To kamata a zo masallaci a miƙe a larabci a tashi. In dai ba a kai lokacin da za a yi wa musulmi larabci gaba ɗaya su ji ba, malam, musulmin nan suna da matsala. Kamata a larabci kowa ya tashi ya tafi, kowa ya ji abin da aka ce, domin shine yaren da ya haɗa mu, ba turanci ba. Ana ganewa ai? Yawa, a zo a ce za a ɗauki liman, mafi girman abin da ake so a cikin qualification ɗin liman shine turanci. Jama'a, malam, an wulaƙanta addini. Ba aƙidarsa ba, ba tauhidinsa ba, ba wai hadisai da ya sani ba, wanda manzo sallallahu alaihi ya ce falya ummukum aqra'ukum likitabillah. Yanzu kuma falya ummukum a'lamukum bil ingiliziyya. Ga a'lamukum bi kitabillahi, ga kuma a'lamukum bil injiliziyya. Sai a ɗauki a'lamukum bil injiliziyya a aje a'lamukum bi kitabillahi, aqra'ukum li kitabillahi an aje shi. Jama'a, kuna ganewa? Saboda wanda aka kawo ai shi baturan ne. To ya yadda a ce bai wa uwayen gidan shi aiki ba? Ko can ma da suka sallame shi gani suka bai da amfani. Inda da sauran amfani za su riƙe abinsu, amma da suka ga bai da amfani yanzu sai suka sallame shi, sai ya dawo masallaci. Dama iya inda za shi masallaci ko gidan gona, iyakacin inda za shi kenan, iyakata kenan. Da haka akwai wanda suke wannan bayani. Wa qad kana juhudul bahithi fi ta'alifi hadhihi al-aqwali, ƙoƙarin malam mai littafi wajen rubuta waɗannan maganganu, wa tansiku hadhihi al-azhari, da jeranta waɗannan furanni za ce ko, wato wannan rubutu da yayi ya siffanta shi da fure, ai an san fure. To wajen jeranta wannan furanni, hatta malal bunyan, har sai da ginin ya kammala. Wata zahal haqqu li kulli dhi ainani, gaskiya ta bayyana ga duk mai idanu biyu.
An gane ai, ba wai ido haka ba, a'a, wanda yake da me, yana gani da idonsa kuma yana da basira. An gane ai. Yawwa, idan Allah yana magana cikin Alkur'ani sai ce inna fi zalika la dhikra, sai ce liman kana lahu qalbun, liman kana lahu qalbun. Waye bai da kalbu? Eh, wane ne wanda baya da kalbu? Babu ko? Kowa yana da kalbu. To me yasa Allah ya ce liman kana lahu qalbun? Malamai suka ce abin da ake nufi liman kana lahu qalbun hayyun, wanda ke da zuciya rayayya, ana gane ai, au alqas sam'a, ko Allah ya hore mai kunne mai ji, ji irin na amfani, wa huwa shahid, kuma ya halarci inda ake magana da hankalinsa ba da gangan jikinsa ba. Ina ji ba gane ba. Mutum zai iya zama a nan wurin har a tashi bai gane komi ba, wani ya saurara a Facebook ya gane, saboda shi alƙas sam'a wa huwa shahid. Shi ko wannan gashi a wurin, to ko da dai alƙas sam'a bai zama mai ba, bai zama shahid din ba, bai halarto da abin da ya kamata ya halarto da shi don ya gane ba. Jama'a muna fahimta? To shine malam ya ce ga duk wanda ke da idanu. Da dai wannan rubutun ba sai na karanta shi ba domin abin da tahsilul hasili ne, za a maimaita, amma a gurguje. Malam ya ce wa qad ishtamala al-bahthu ala sab'ati fusulin ra'isiyya. Wannan littafi gaba ɗaya yana da fasali guda nawa? Guda bakwai manya manya. Fasali nawa? Fasali guda bakwai. Alfaslul awwal, fasali na farko, fi bayani ma'anar tarbiyya. Zai mana bayani wai me ake nufi da tarbiyya, wa ahammiyatuha, da kuma mahimmancin tarbiyya, li i'adati bina'i daulatil Islami. Manufar ita ce a bi tsarin da magabata suka bi don a dawo da kujeran manzan Allah. Ana ganewa? Wanda yake da wannan tunani, malam, ba zai mai da hankalinsa akan siyasa ba. Eh, wanda yake da wannan tunani, domin ta hanyar siyasa ba za a taɓa dawo da kujeran manzan Allah ba. An gane ai? Ai ba siyasa ya ba. Akwai hanyoyi da yawa da manzan Allah zai bi na me, na abin da kuke ce compromise, ya ɗan sauko ƙasa-ƙasa a haɗe. Manzan Allah ya ƙi. Allah ya ce wa dulau tudhinu fayudhinu. Sun yi burin ina ma da aka sassauto a zo a haɗu a ina, amma manzan Allah ya ƙi sassautowa. Allah ɗaya ne ba canji. Suka ce mun yadda ka bauta ma Allah mu yau, gobe mu bauta wa naka dan a zauna lafiya. Shi bai ba da amsa ba, sai Allah ya ce kul, ka ce, ayyuhal kafiruna, ya ku kafirai, ya ku arna, la a'budu ma ta'buduna. Ni fa akwai abin da na zo da shi kuma shi nake kai ba canji. Ba zan bauta ma abin da ku kuke bauta mawa ba, wala antum abiduna ma, har zuwa ƙarshen sura. Jama'a muna fahimta? Domin a ƙara tabbatarwa manzon Allah cewa zai samu nasara, ƙarshen rayuwarsa sai aka saukar da idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Jama'a muna ganewa? Don haka manzon Allah bai taɓa ɗaga ƙafa ba akan aƙida ya ɗan sauko, baya yi, baya yi sam. Amma yanzu ba, to wasu abubuwa dai dole a bar su in dai ana so a zauna lafiya. Eh, kuma idan an bar su ɗin ba a zama lafiya. Eh, idan aka bar su ba a zama lafiya. Idan aka wayi gari arne zai kawo abu yau ka karɓa don ku zauna lafiya, gobe ya kawo ka karɓa don ku zauna lafiya, jibi ya kawo, to sai ran da zai kawo ce ka sauka akan addini. Ana ganewa? Zai gaya ma ka sauka akan addini. Bari ba ku ɗan ƙaramin misalin da aka yi kwanan nan. Wanda ya je kotu a cire ajami, ba larabci ba, amma rubutun larabci ne a jikin naira, ₦1000, abin na mai ciwo. Eh, a hankali kawai, idan ma turanci na arna ne, sallam na jadala, mun ƙyale musu, mun ji naku ne. Tun da ƙasa arna ne da musulmi, an rubuta na arna, an rubuta mai 1000 naira, to ni ma sai a rubuta min mai alfu naira, haƙƙina ne, ko ba haka ba? Wannan shine daidaito ma kenan. Eh, To Musulunci ma bai yadda mu karɓi wannan ƙasƙancin ba. Idan mu muke da ƙarfi, dole abu namu. Haka ake so mu zauna, kuma dama haka muke. Ana fahimta? To yanzu abin da yake so a cire ₦1000, ana ganewa? A cire kalmar ₦1000 ta ajami a jikin me? A jikin kuɗi. Kafin wanda ya je kotu, lokacin wani shugaban ƙasa bai cire jikin ₦100 ba, bai cire a ₦50 ba. Kuna ganin magana wai daga Najeriya take? Akwai daga inda take. Idan aka cire wannan rubutun Larabcin, rubutun da aka yi a hulan sojan Najeriya, duk da wasa ne da sunan Allah, mu ba mu ma goyon bayansa, an rubuta "Nasrun minallahi", ko ba haka ba? To wannan za su ce shi ma a cire. Ana ganewa, malam? A hankali sai sun ce to a daina kiran sallah a speaker. Ana ganewa? Ana nan za su ce a daina kaza, ana nan za su ce a daina kaza. Sai ku ce to dan a zauna lafiya a daina, to a daina kaza, to dan a zauna lafiya a daina, a daina kaza, to dan a zauna lafiya a daina. Amma yanzu yanda ya ɗauko wannan magana, sai a ce duk musulmi mun yi ittifaki, mun yadda a cire, mun yadda ittifaƙan, inda muna da jagoranci. Amma mu ma muna da wasu bukatu. Sai a samu wani mai bakar riga cikinmu, shi ma sai ya je ya tsaya ce ina son duk wani asibiti a cire cross, domin asibiti ba na arna ba ne. Ana ganewa ai? Ya faɗi haka, ya ce ina son a maida hutu ranar Juma'a, don musulmi muka fi yawa a ƙasar nan, muna so ran Juma'a mu kwanta, mu huta, mu yi wanka, mu tafi ibada. Duk da cewa Alƙur'ani ya ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', har kuma aka ce fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi. Kaga mu ba a ce mu hutu ba, amma saboda a kara da waɗancan sai mu ce to muna so ran nan ya zama ba a komi. Ana ganewa? Mu kawo bukatu masu yawan gaske, sai a dawo a ce a to wayannan abubuwa naku ba za su yiwu ba, don haka kai ma mai rubutun nan ka haƙura, yanzu dai a zo a wuce. Ana ganewa? Idan ba haka kamai ba ya ji wuta, malam, ba za a daidaita ba. Ba wai kawai duk abin da wani ya kawo sauka zami ba. To haka nan abin da ya shafi tsarin mulkin nan, yau idan za a ce a yi zama a rubuta tsarin mulki a ƙasar nan, wallahi sai ka ga an rena, ko a cikin wannan ma an rena mana wayo, saboda ba mu da wakilai. Ana ganewa? Ba mu da wakilai. Wakilan namu rigar ce tamu, amma zuciyar ta waɗancan ce. To da haka mu kiyaye. So da haka fasali na tarbiyya da yadda za a gina gwamnatin musulunci. Fasali na biyu, fi bayanin mu'ahilati allati ahalati sahabatu radiyallahu anhum liqiyadatil bashariyya. Fasali na biyu ya yi bayanin abin da ya cancantar da sahabbai har suka iya kama duniya, suka jagoranci duniya. Fasali na uku, fi bayani anwa'i tarbiyyatil matluba, zai mana bayani akan irin tarbiyyar da ake buƙata a koyawa musulmi: tarbiyya aqida, tarbiyyar tunani, tarbiyyar kaza, tarbiyyar kaza. Ana ganewa? To a fasali na uku za mu yi wannan karatu, wanda libina'i jilin ala na matsi jilin sahaba ko ala na matsil jilil awwal, don a gina wasu tsara, wasu irin mutane akan tsari irin na sahabban manzan Allah, wato jilin sahaba kenan. Wa yashmulu ala, shi wannan fasali na uku shine ya fi tsawon bayani, zai kunso a tarbiyyatul aqaidiyya, tarbiyya ta ƙuduri. Tarbiyya ta me? Ta ƙuduri. Ka ƙudure a zuciyarka ba wanda ya cancanta a bauta mai sai Allah. Ka ƙudure a zuciyarka cewa lallai in an mutu za a tashi kuma za a yi hisabi. Ka ƙudure a zuciyarka cewa akwai mala'iku, ko da baka ganin su suna nan. Ka ƙudure a zuciyarka cewa akwai azabar kabari. Tarbiyya ta aƙida, ta ƙuduri. Muna ganewa? Shine abu na farko. Sai abu na biyu, a tarbiyyatul fikiriya, tarbiyya ta tunani. A gyara tunanin mutane, a wanke shi tas daga dattin da Turawa suka zuba mashi. Ana ganewa? Wato idan Turawa suka ɗauki yaro suka yi tarbiyyar shi, malam, ko kai ka haife shi ka kiyaye shi. Kuna ganewa? Ko kai ka haife shi ka kiyaye shi, inda tarbiyyar Turawa ce.
Sai ya zo ya tsula maka wata tsiya, za ka gane eh, baya tare da kai. Ana ganewa ai? Ai ga su muna gani a riga irin riganmu, wani ma irin zanen ku ɗaya, wani ma garin ku ɗaya, wani magana ku komi na ku ɗaya, amma ba ya tare da kai. Wasu mutanen da suke falfalawa yadda suka ga dama a Abujan nan, wani ƙauyensu, malam, idan ka je sai ka sha maganin gajiya. Eh, ƙauyensu, idan ka je ƙauyensu sai ka sha maganin gajiya. Kuma a nan aka haife shi, ya taso a nan. Eh, a yau shi ne yake cewa 'ya'yansa kar su sha ruwan fulawa, wanda shi da nashi uban da kakansa sun sha ruwan gulbi yake sha ko mene, ko ba haka ba? In dai mutum ɗan arewan Najeriya ne, ka ce arewa a ina kake? A Kano. Kano a ina? A Sokoto. Sokoton a ina? Jigawa kake? Jigawan a ina? Idan ka ga mutum yana kwambo yana budawa, sai ka ɗauka shi daga sama ya faɗo. Ana ganewa? Alhali ba kowan kowa ba ne. Tunanin shi ne aka canja shi ya zama wani abu daban mara amfani, ya fita daga tawalu'u ya koma girman kai. To duk za mu koyi tarbiyya yadda za a gyara tunani, wato yadda mutum zai yi hankali. Nan ne ake gane mai hankali da mara hankali na hakika. Sai tarbiyya ta uku, a tarbiyyatul imaniya, tarbiyyar imani. Sai ta huɗu, a tarbiyyatul khuluqiyya, yadda za a tarbiyyanci halin mutum a ce madalla da shi. Ana ganewa? Sai tarbiyya ta biyar, a tarbiyyatu alal adabin nabawiyyati was sunanil mustafawiyya, tarbiyya akan ladubba na manzan Allah da kuma sunnoni na manzan Allah. Sai tarbiyya ta shida, a tarbiyyatul jasadiyya al jihadiyya, yadda za a tarbiyyanci jikin yaro ya taso a namiji. Namiji a taɓa shi a ji kyam namijin ne, mace kuma a taɓa ta a ji lukui-lukui, dama ita haka take. Ana ganewa ai? Don kar ya zama hannun namiji da hannun mace yadda ka san biredi. Eh, ka ga yaro ya taso tiki-tiki kamar biredi, kamar wani agwagwa, haka za ka gani. To dole ne a koyar da mu tarbiyya ta musamman, yadda za a tarbiyyanci jikin yaro ya zama namiji da gaske. Ana ganewa? Kuma tarbiyya ta jihadi, batun wai in hau mimbari in ce to yanzu lokacin jihadi ya wuce, saura jihadun nafs. Allahu akbar! Malam, lokacin jihadi bai wuce ba. Jihadi yana nan har ranar tashin alkiyama. Manzo Allah ya ce la hijrata ba'da al-fathi, sai ce walakin jihadun wa niyyatun. Annabi ya ce jihadi yana nan har ranar tashin alkiyama, niyya da azama wannan yana nan har ranar tashin alkiyama. Jihadun wa niyyatun. Annabi ya ce jihadi yana nan har ranar tashin alkiyama. Wane ne zai cire jihadi? Idan ka karanta babul jihadi a cikin littafai, me yasa ake jihadi? Idan aka samu itida'i, ta'addanci daga arna, sai mu kulla jihadi, sarkin musulmi ya haɗa matasa da waɗanda za su iya litasaddi lahum. Kamar yanzu da ake da masu zuwa gari a Zamfara ko Katsina su kashe mutane, sai a samu hakimi ya ce duk wanda yake so ya yi jihadi saboda Allah ya ba da kansa. Ana ganewa ai? Sai mutane su zo su ba da kansu, a rubuta sunaye, don idan an kashe mutum a san an kashe wani. Bayan an ba da sunaye, sai a ba mutane horo, a yi tsare-tsare, sai a tafi jihadi ƙarƙashin limami. Daga ciki akwai wanda za su yi ribaɗi, su za su zauna bakin gari suna jira, idan an kawo hari ta kansu za a fara, in mutuwa ce su za su fara mutuwa. To su ne manzo Allah ya ce ribatu yaumin wa laila khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mutum ya kwana ɗaya 24 hours a bakin boda yana jiran makiya da za su kawo hari su shigo mana da ƙwaya ko su zo su kashe musu ci mutuncin mu. Mutum ya kwana a nan boda don ya mai da su. To wannan aikin ya fi a baka duniya da abin da ke cikinta, abin da Allah zai baka. Sai kuma a ce wannan aikin wani ya soke mana shi. Da yau za a samu customs da immigration su yi aikin su don Allah, aikin su ribaɗi ne.
To amma da yake mutum bai san Allah ba, ya shiga ne don ya ci abinci, shi bawan abinci ne, shi abinci kawai ya sani. Wa ma yu'minu illa bi da'ami. Eh, shi abdu da'ami ne. Da haka abin da ya dame shi ya za ya koshi. Kuma idan ya san Allah, ya san addini, yayi don Allah, zai iya haɗa abu biyun, ya ci abincin kuma ya samu aljanna. Shi ne amfanin sana addini. So kaga kenan akwai wannan, akwai sojojin da za su tsaya don gadin gida. Akwai inda za a je wai 'yan ta'adda ana jira su kawo hari, kamata ya a kai musu hari, ba wai su kawo mana hari ba, a same su fi ukuri darihim. To kaje na daga cikin dalilin da ake shar'anta jihadi. Ba wai jihadi yana nufin kawai yanzu mu tashi mu je mu fada wa Kirista ko mu fada, ba haka ake ba. Idan ma aka ce ga Kirista yana zaune a cikinmu da izinin hakimi, to yanzu ya zama me? Ya zama wanda yake zama ƙarƙashinmu, zimmiyu, wanda ya zauna bisa amanar mu da muka bashi. To shine manzo Allah ya ce wanda ya taɓa shi ba zai ji ƙanshin aljanna ba ranar tashin alƙiyama. Ana jin ƙanshin ta tafiyar shekara 100, a wata riwaya shekara 40. In dai ƙarƙashin mu yake, yana biyan mu abin da aka ɗora mishi ya biya mu, to ba mai ikon taɓa shi. Jama'a muna ganewa? Jihadi yana da tsari. Akwai jihadi amma yana da tsari. Kar wani ya zo ya ƙarya ya ce ba jihadi, nan gaba yaran mu su ce ba jihadi, a ta rigima. A'a, akwai jihadi har ranar tashin alkiyama, amma jihadi yana da tsari. Ba a yin sadaka irin na 'yan Boko Haram, ba jihadi ba ne, sata ce da ta'addanci da cin mutunci. Ana ganewa yi? Bai yiwa ka samu musulmi suna la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, suna sallah, dan ka saba fahimta kawai ka zo ka tada musu bom su mutu a masallaci. Hadha laysa bi jihad wa inna ma huwa i'tida'un ala nufus. Ana ganewa ai? Musulmin nan kololuwa ka ce ba sa bin daidai, to aikin ka ne ka karantar da su, kuma ka karantar da su? Ana ganewa? Don haka abinda Boko Haram suke da wannan bandit ba jihadi ba ne, cin mutuncin mutane ne. Allah ta'ala ya sauwaƙe. To wannan kenan. Sai alfaslun rabi'u. Shin ko akwai saura? Yawa, a tarbiyyatu alal iffati wal istifaf, a tarbiyyantar da mutane akan kamewa da wadatar zuci. Akan me? Kamewa da me? Wannan gaskiya sai dai mu bari mu same shi, saboda in ma ne magana a kai sai dai ɗauke mana lokaci. Matsalan mu a yanzu ba rashin kuɗi ba ne a yanzu. Ina ji ba ku gane ba. Matsalan mu rashin wadatar zuci ne. Iyayenmu, mutum yana gidan ƙasa, bai ajiye a banki ba, bai ba wani ajiya ba, ba ya da hawan jini domin hankalinsa kwance. Abin da yake nema lokaci ya yi ya ɗauki buta ya sallah ya bauta wa Allah. Damuna ta faɗi ya noma, ya noma abin da zai ci. Idan buƙata ta taso ya yi zumunci da ɗan uwansa. Baya neman wani abin da ba wannan ba, sai neman Allah ya gafarta masa. Mu kuma a yanzu muna rige-rigen tara gidaje, muna rige-rigen tara motoci, muna rige-rigen tara dukiya. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir, sai ta gaskatu akan mu. Ana ganewa? Abin da ba mu da shi yanzu shine iffa, kamewa, wadatar zuci, shi aka rasa. In ko ba haka ba, wanda ya ce to shi abin da ya sa shi satar shanu da satar kuɗi saboda ba ya da, to ya sata ya kama mutum an bashi miliyan 50, wai a lokacin ya gabari ya siyo sabbin makamai, ya sake ɗaukan sabbin ma'aikata. Yanzu wannan akwai rada zai bari? Ya mai da abin mai sana'a. Kaga yanzu inda nema yake, in ya samu da sai a ce to daga yau ni kan na bari. Ana ganewa ai? Kuma in yayi hakan ma bai yi daidai ba, dan ba hanya ba ce da Allah ya shar'anta masa. Amma inda niyyarsa lallai ya yi maganin abin da ya dame shi, to yana samun kuɗi na farko zai bari. Amma kaga ba su bari. Allah ya tsare mu. Fasali na huɗu, alhadiyul qur'aniyyu fi tarbiyya, tsarin alqur'ani wajen tarbiyyantar da mutane. Sai alfaslul khamisu, fasali na biyar, alhadayun nabawi fi tarbiyya, wato karantarwan manzan Allah a wajen me? A wajen tarbiyya. Abinda za mu koya a fasali na shida, wasa'ilu tarbiyya. Me za mu gane? Hanyoyin da ake bi a yi tarbiyya. Ana ganewa? Wai a irin tsarin makarantar boko za a koya mutane tarbiyya? Ba za su koya maka tarbiyya ba.
Da makarantar bokon tamu ce a masallacinmu take, za a shigo da ganga? Yanzu don girman Allah, duk mafi yawan muna ba da ganga muka taso ba? Ana ganga a firamare, gin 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 gin. Muna shiga aji ana mana ganga muna jin daɗi, ana mana ganga muna jin daɗi. Saboda Allah jama'a, ya za a mutum tashi yana kyamar kiɗa? Mai Ƙur'ani ya faɗa game da kiɗa da makiɗa? Ana ganewa? Mutum ya fi girmama national anthem fiye da karatun Alƙur'ani. Idan ana national anthem sai ga mutane sun miƙe. Kai, wallahi wasu mutane ma idan suka miƙen ƙamewa suke yi saboda biyayya, amma ana kiran sallah yana surutu. Eh, a ce Allahu akbar, Allahu akbar, kawai ci gaba da magana ko a jikinsa. Shi wannan hanyoyi na tarbiyya, wa yashmulu ala at-tarbiyatu bil qudwa, tarbiyya ta hanyar koyi, ka yi abin da za a yi koyi da kai. Na biyu, at-tarbiyatu bil mau'iza, tarbiyya ta hanyar wa'azi. An gane ai? Yanzu ka ga misali makarantar matan aure, kamata ya a ce ranar wa'azi kwana 3, ranar karatu kwana 2. Mace ba wa'azi ya fi amfani a wurin matan aure. Ina jin ba ku gane ba. Eh, radda kai mata wa'azi za ta ji ran nan, amma gobe za ta dawo maka a yadda ka barta a jiya ba komi, to haka za ku ɗora sahu. Eh, mu'uzami haka suke. Malam nan kayi wa'azi mace ta yi kuka, kar ka ɗauka kayi nasara. Ana fahimta? Amma aka yi wa'azi namiji ya kuka, akwai alamun ya karɓa. Amma mace to galiban, ba duka ba, amma galiban ce kai ana wa'azi tana kuka, amma abin da aka hana bata hannu ba saboda rauni. Ba wai rena rauni ne da ita. Ke ba ɗazu an ce kaza ba, haka ne fa. To ashe kaga sai an yawaita wa'azi. Ana ganewa? A ware rana a unguwa a sati ana tara mata a yi musu wa'azi, abu ne mai kyau. Manzon Allah ya ware lokaci yana zuwa yawa mata wa'azi. A tarbiyatu bil qissatil hadifa, yin tarbiyya ta hanyar kissa wadda take da manufa. A kawo wata kissa don a nuna wa yaro ko yarinya ko matasa mahimmancin gaskiya ko amana. Na jin ba a gane ba. An gane abin da ake faɗi? Eh, kissa ba ana kawo ta ba ne don ai dariya. Abdullahi ibn al-Mubarak, ai kaga kissarsa, mahaifinsa shi Mubarak ɗin, ai saboda gaskiyarsa ya samu yanci, saboda gaskiyarsa ya samu dukiya, saboda gaskiyarsa ya samu abin da ya samu. Mai gidansa ya aje shi a gona yana duba masa kayan gona. Ran da ya zo ran gadi ko zagayawa, ya ce tsinko mai kayan gonan nan. Ya tsinko mai, da ya sha ya ji tsami, ya ce ba mai tsami ba, ba ni mai zaƙi. Da ya sake tsinkowa sai ya fi na da tsami. Ya daka mai tsawa, ya ce shi fa bai san mai zaƙi ba ko mai tsami dan bai taɓa ci ba. Ya ce yanzu duk zaman da kake a gonan nan, ya ce ai cewa kai ranka daidai in duba, ba ka ce in ci ba, kuma ban taɓa ci ba. Da ya bincika ya tabbatar da wannan, ɗiyarsa da ake ganin ta isa sai wane da wane, sai ya ce to ga wanda zan ba amana ta ɗiyata in mutu lami lafiya. Ya ɗauki ɗiyarsa ya auren mai bayan ya ‘yanta shi daga bauta, ya auren mai da ɗiyarsa. Ina dunkule mana ne. Dalilin wannan aure mai albarka daga uba mai gaskiya aka samu wannan yaro Abdullahi, wanda ake cewa Abdullahi ibnul Mubarak. Ana ganewa? Yanzu da ka yi karatun tafsiri zaka ji an ce qala ibnul Mubarak. To wannan Mubarak ɗin kaji inda yake fa. To irin wannan kissa ba an kawo ta ba ne dan ai dariya, dan a gane mahimmancin gaskiya da amana. Ga yadda amana ke sa mutum ya fita daga bawa ya zama ɗa. Amana da gaskiya na sa mutum ya yi arzikin da yake nema ba tare da ya wahala ba. Amana tana sa mutum ya yi daraja har a ɗauki ɗiyar daraja a bashi. Amana na sa a haifi ɗan ƙwarai. Kuna gane jama'a? Da sauransu. Shine a tarbiyatu bil qissatil hadifa. Sai na huɗu, a tarbiyatu bil amsali, ana ba da tarbiyya ta hanyar misalai. Sai na biyar, a tarbiyatu bi dirasati tarajum, ana ba da tarbiyya ta hanyar darasi na wato na abin nan da tarajum, me yake tarihi. Ana ganewa? Ai ta kawo tarihi daban-daban domin mutum ya ɗauki darasi. Sai alfaslu sadisu, Almanhaju tadbiqi al'amali at-tarbawi. Yanzu an riga an iya tarbiyya, an zo inda za a ɗabbaka tarbiyya a aikace, sai a fito da wani tsari na taɗabiki. Ina jin ba a gane ba. A cikin tarbiyya mun koyi mahimmancin taimakawa makwabci. Sai ka fito da ɗanka, ka auna mai abinci, ka ce mu je ka kai gidan wane, ka sake auna mai a kai gidan wane. Wata rana idan ya samo 'yan kuɗaɗe, sai ka ce to rabi kawo a kai masallaci, ko ka ɗebo ka za a kai masallaci. Kaga kana koya mai abin da ka koya mai a littafi, yanzu kana mai a aikace. To sai ya saba ya ci gaba da yi. Kuna ganewa? Yanzu an shigo almanhaju at-tadbiqi al'amali. Yanzu an fita daga me? Daga magana, an koma abin nan, implementation kuke cewa ko? A ɗabbaƙawa a aikace. An samu me? Ci gaba. Wannan koyar da ƙarfin jikin, a ce wannan masallaci na Abu Dhar Gifari yana da wata irin makekiyar gona hekta 50, sai a cewa zai je gona ya wani aiki domin Allah, kuma aikin haji ne, kowa da guzurinsa, ka zo da kullum biredinka, kowa ya zo da garin rogonsa, kowa ya zo da abincinsa, mu je a nome gonan nan tas, a samu tarin abinci, a kira dila ya saya, kuɗin a sa a akaunt ɗin masallaci. An gane ai? An koya wa mutane motsa jiki, kuma an kai su sun motsa jikin. To sai ga mutane sun tafi a mazaje, a rijalu, ba a zukuru ba. An gane ai? Sai a ci gaba da tafiya a rijalu. Eh, ai zukuru malam sai dai haihuwa. Eh, zukuru kenan. Amma rijalu minal mu'minina rijal, rijalu, rijalu daban, zukuru daban. Shi za ka ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, ba ce az-zukuru ba. Da akwai inda ba qawwamuna din ba ne, rijalu ne qawwamuna. Wa yashmulu ala ikhtiyaril murabbina. Idan ana so a yi wannan aikin, dole sai an zaɓo wanda ya dace ya tarbiyya. Ana ganewa ai? Wanda yake yanda malamin ku yake, to haka yaran ku za su zama. Ya rage naku ku san wa za ku ɗora islamiyyar ku. An gane ai? Malami ɗan gaye, haba malam. Ai idan malami ɗan gaye ne, to yara za su taso, wani yana ganin ko sharan masallaci ake, sai ga yana yin nesa kar aka kaba mai kura, shi ma yayi wanki, yayi guga fes fes fes. Ana ganewa ai? Amma idan aka samu malamin da ke koyar da yaran, gari na wayewa zai fara sharan masallaci, sai ga yara sun fara sharan masallaci, su butu butu da kura, su je su yi wanka. Kaga yara sun zama masu amfani. Amma malam ka tace yara sai gaye da gyaran jiki. Ina akwai inda za a gyara jiki, akwai inda za a yi aiki. Wannan dole a san wannan. Na biyu, manhajut tarbiyyati alfardiyya, tsarin tarbiyya na individuals, da ɗaiɗaikun jama'a. A ɗau mutum shi kaɗai a tasa shi gaba, a ɗora shi akan wani abu. Tarbiyya da za a koya ma yaro a fidda mai tsoro, da tarbiyya da za a koya ma yaro haka, abubuwa daban-daban. Sai na uku, manhajut tarbiyyati fi wahadatin nishat, wato tsarin tarbiyya a lokacin nishaɗi. Shi ko wannan ana yi ne a masallaci. Wato maganan nan da nake da wuya a gane a nan daidai wannan gurin ba, saboda yanzu nan masallacin nan ina haraba shi take? Kila bayan masallacin nan kana iya ganin arna na wucewa, haka ne? Saboda hanya ce. Eh, to kamata ya a ce masallacin nan, kamar yadda waɗannan mutanen suke tafkeken coci, kaga coci akwai makaranta a ciki, akwai filin ƙwallo a ciki, akwai kaza a ciki, haka ne? Saboda sun sai fili wadace. To haka ya kamata duk lokacin da muka yaran mu suka nishaɗantu, sai su shiga masallaci. A cikin masallacin nan ga wurin sallah can, nan ake huɗuba, nan ake karatu. Can gefe kuma wuri ne na motsa jiki, duk a cikin masallaci. Can gefe kuma wuri ne na kaza, can gefe kuma kaga ya zama wahadatun annishat, wurin da ake samun mai nishaɗi. Wahada ɗin nan inda ake haɗuwa a taro a samu nishaɗi. Yanzu ko yara sa zo su kama dambe a nan, sa zo su kama buga bol a nan.
Sa zo su kama Chinese a nan, nan wurin Chinese ne kenan, nan wurin sallah ne tukun. Ba mu yi shi irin yadda ake ba a zamanin da. Masallacin manzan Allah, hatta matar manzan Allah takan fito tana kallon ana wasa a ciki, wasan mutanen Habasha, tana kallo. Manzan Allah ya ƙyale ta te kallo, ya ce, "Kin koshi da kallo?" Ta ce, "A'a, da saura, ban koshi ba." Ta tsaya ka faɗa manzan Allah, saboda masallacin wadace yake, yana da wahadatun nishaɗi. Amma in masallaci ya zama a kuntace, yara ba su so su zo. To in ko yara ba su zo ba, a mafi yawan unguwanni, madadin yara su zo masallaci su yi wasa, ina suke zuwa? Coci. Yaranmu suna zuwa coci buga ƙwallo, ana ganewa? Suna tafiya coci saboda cikin coci akwai filin ƙwallo, cikin coci akwai wajen fayas ake ko me, akwai wajen wasanni iri-iri, wanda shi ɗan adam yana da alaƙa da son wasanni. To tun da nan babu, masallacin a kuntace yake, kuma mun ƙi mu sayi babba, shikenan sai su tafi wajen waɗanda suka sayi babba. Ana ganewa ai? Yawwa, ai na san kila ba za a ji daɗi ba. To dama ba dan a ji daɗin ba ne, eh, amma a gane abin da ake so a ce. Kenan nan gaba in za mu sai masallaci, sai mu sai masallaci da tunani. Ya kamata cikin masallacin nan akwai asibiti ko dan wani medical center, an gane ai, ko dan wani clinic a cikin masallaci. Cikin masallacin nan akwai filin wasanni, cikin masallacin nan akwai wurare daban-daban ya kunsa, ba kadai sallah ba, akwai wasu abubuwa. Sai ya zama yaro yana cikin masallaci bai jin kuncin zuciya. Amma ka ganan da an ce assalamu alaikum, sai rigingimu muke a ƙofa, kowa so yake put ya fita waje, kowa so yake fita. Na huɗu, manhajul am littarbiyya, tarbiyya ta gama gari ta gaba ɗaya. To malam da ya ce wannan shine abin da za mu karanta nan, ba wai karatun ba ne fa, yana gaya mana abin da za mu yi karatun ne idan mun bi. Ka kusan za a sha me? Za a sha karatu, domin zai ba da karatu sosai. Ana ganewa? Malam ya ce wa qad bazaltu fi hadha al-bahth qusara jahadi. Malam ya ce a wajen wannan rubutu na yi iya bakin ƙoƙari na, wa azabtu fihi aqali wa fikiri, na narkar da hankalina da tunanina. An gane ai? Na narkar da tunanina, na narka tunanina a ciki, na narka hankalina a cikin rubutun littafin nan. Wa rajautu an akuna fihi muttabi'an la mubtadi'an. Fata na a wajen wannan rubutu in zama mai biyayya, mai bin tsarin malamai a wajen tarbiyya, ba wanda ya yi kirkira ba. Ana ganewa? In bi tsarin malamai a wajen tarbiyya, ba tsarin da zan kawo ya zama shine farau ba, ya zama koyau ne daga wasu malaman. Mun gane maganarsa? To mu je. Ya ce wa asmaituhu, na sanya wa littafin suna a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Wa arju an yasudda sagaratan fil maktabati islamiyya. Ya ce ina fatan wannan littafi ya ɗan cike wata kafa a cikin maktaba ta musulunci, library na musulunci, ya ɗan cike wani wuri, shi ma a ɗan sa shi. Ina fatan littafin ya je inda shi ma za a koyi wani abu a cikinsa. A yi littafi ya kai. Wa an yanfa Allahu bihi shababa sahwati, ina fatan Allah ya amfanar da matasan gwagwarmaya, wa sa'iril bariyati, da kuma sauran mutane. Kaga sai ya keɓe matasa ko? Sai ya ce me? Da sauran mutane. Wallahu as'alu an yuwaffiqana, Allah muke roƙo ya datar da mu, wasa'iral ikwan, da sauran 'yan uwa, lil amali bima fihi, mu yi aiki da abin da ke cikin littafin nan. Wa nasihatu mukhalifihi ko wa nasihatu mukhalifihi, sannan kuma ya zama nasiha ga waɗanda suka saba a wajen tsarin tarbiyya. Wa salawatullahi wa salamuhu alal mabu'uthi rahmatan lil alamin wa qudwatan lil amilin wa mahajjatan lisalikin wa hujjatan alal ibadi ajma'ina. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine malam ya gama shimfiɗa. Sai ya ce alfaslul awwal. Abin da yasa muke so mu taɓa faslul awwal ɗin dan ya zama mun ɗiga ɗan ba, a darasi na gaba za mu fara karatu, amma wannan shimfiɗa ce aka gama yau. Malam ya ce ma'anar tarbiyya wa ahammiyatuha, mecece tarbiyya, Kuma menene mahimmancin tarbiyya? Ana gane wannan? Mecece tarbiyya? Menene mahimmancin tarbiyya? Ta'arifu tarbiyya, malam ya ce sanar da menene tarbiyya. Da yaran naku kuna cewa definition ko? Yawwa. Ya ƙulu Ustazu Muhammad Raja Hanafi Abdul Mutajalli, wannan babban malamin jami'a Muhammad Raja Hanafi Al-Mutajalli, wato Abdul Mutajalli ko, yake cewa inna kalimata tarbiyya, tarbiyya, kalmar tarbiyya ma'khuzatun min raba yarbu, kalma ce da aka ɗauko daga me? Raba yarbu, ya yi reno, yana reno. An gane? Daga nan kalmar ta fito, daga reno. Bi ma'ana nama yanmu, ma'anarta shine ya haɓaka, yana haɓaka. Idan aka ce abu ya haɓaka, yanzu yana me? Yana girma, yana rayuwa ko? To ma'anar tarbiyya shine a haɓaka tunanin mutum, a haɓaka imanin mutum, a haɓaka aƙidan mutum. Ana ganewa? A haɓaka hankalin mutum, a haɓaka duk abin da za a haɓaka a kan shi ya zama abin da ake so ya zama. Au yazidu, wato ko ka ce yanmu ko ka ce yazidu, duk ɗaya ne. Wa min ma'ani tarbiyyati buluga shay'i kamaluhu, yana daga cikin ma'anar tarbiyya a ce abu ya kai ƙololuwarsa. Idan aka ce wane yana da tarbiyya, ana nufin wane ya kai ƙololuwa wajen mai, wato hankali. Yaro mai tarbiyya shine wanda ya kai ƙololuwa wurin mai, wurin hankali. Ca na ƙetare? Malam ya ce walam yu'rafi tarbiyya. E, au yazid na karanta ai. To ku dan jira, ai duk mai sabon littafi yau, a'a, sabon littafi ne da yake ana samun iyawa sai a ɗan rage musu aiki, amma mu an ba mu aikin nan, bari mu yi shi. Malam ya ce yana daga cikin ma'anar tarbiyya abu ya kai kololuwarsa, bulugu shay'a kamaluhu ko, wato ala wajhi tadrij, abu ya kai kololuwa amma a hankali. Shuka ta kai iya girmanta amma a me? A hankali. Duk bishiya da kaga ta girma, rana ɗaya ta fito ta girma? Renonta ake, renonta ake har ta kai me? To shi ma yaro ko mutumin da za a tarbiyanta, renon shi ake, renon shi ake, renon shi ake. An fahimta? Kamar yadda manzan Allah ya reni sahabbai, ya reni sahabbai har suka kai lokacin da suka cancanta su yi aikin, sai manzan Allah ce to ni aiki na ya tsaya daga kanku, don haka zan yi gaba, sai ku ɗora inda na tsaya. Aiko sun ɗora, sai da suka damƙo duniya suka kawo ta Madina suka ajiye. Ana ganewa ai? Saboda sun kai su yi aikin, sun isa aiki yanzu kuma sun yi aiki. To kaji, amma an bi a hankali ne. Walam yu'raf istikdama lafzu tarbiyya, ba a saba da amfanin lafazin tarbiyya a ce tarbiyya ba. Da ba a cewa tarbiyya illa fil asr al hadithi, shine karatun da ko sai a wannan zamani. A yanzu ana cewa tarbiyya. A da in ka ce tarbiyya sai a ce meye tarbiyya? Wato kenan ba kuwa kalma ce. Ana ganewa? Larabawa ba sa cewa tarbiyya. Iz kana al-arabu fil qadimi, domin Larabawa a da da can abin da suke yastakdimuna lafzat ta'adibi, suna yin amfani da lafazin ta'adibi, ladabtawa. Wa kanu yutlaquna alal muallimi ismal mu'addib. Idan ana so a ce malam sai a ce mai ladabi, dan ba a ba da tsirarar karatu sai an haɗa shi da ladabi. Sunan malami idan ka ji an ce al-mu'addib, mutumin da yake ba da tarbiyya, mai horo kenan, mai tarbiyya kenan. Yanzu ko sai a ce al-murabbi, da kuwa ana cewa al-mu'addib. Ana ganewa? Wanda yake ba da ainihin wato ladabi. Walaqad warada mafhumu tarbiyata bi ma'ana al-hadith. Hakika wato mafhum, ma'ana na tarbiyya a irin yadda ya zo a ma'ana ta zamani, to Alƙur'ani ya zo da wannan ma'ana fi maudu'ain ithnaini, a cikin wurare guda biyu daban-daban. Ahaduhuma fi suratul Isra, ɗaya yana cikin suratul Isra'i, haythu yaqulu al-maula tabaraka wa ta'ala, inda Allah ta'ala yake cewa wa qur rabbi irhamhuma Kama rabbayani, mahallu shahid rabbayani, ya Allah ka ji kan iyayena kama rabbayani, kamar yadda suka tarbiyyantar da ni sagiran. Ana ganewa? Kaga ba a ce kama addabani ba, kamar kalmar da Laraba suka saba, sai ka ce kama rabbayani. Kaga kalmar tarbiyya din kenan, kamar yadda suka yi man tarbiyya ina ƙarami. Wannan cikin Suratul Isra'i. Asani na biyu, wa fi Surati Shu'ara, a Suratul Shu'ara, haythu yaqulu al-maula subhana, inda Allah yake cewa, wato gorin da Fir'auna yawa Annabi Musa, ya ce alam nurabbika fina walidan, shin ba nan muka rene ka ba? An gane ai, ba fa tarbiyya ba kuma ana ba nan muka rene ka ba. Aga Fir'auna yana da tarbiyyar ne shi? To ya za a yi ba da tarbiyya? Alam nurabbika fina walidan, ba nan muka rene ka ba. Yayi reno amma bai tarbiyya ba. Ya rene Annabi Musa amma bai tarbiyya ba. Alam nurabbika fina walidan, ba mu rene ka ba a nan kana yaro. Walabista ko walabista fina min umurika sinin, ka zauna da mu a nan cikin rayuwarka shekaru mai yawa, ba nan gaban mu ka tashi ba. Kamar yanzu ne yaro ya tashi ya wa'azi, wani ya ɗaga hannu ya ce ba gaban mu aka haife ka ba, kai nan haka yi karatun da za ka yi mana wa'azi. Ca ya haƙuri, malamin ka Fir'auna ma haka ya gaya wa Annabi Musa. An bayyanta ai, dan wannan abin da ka yi aiki ne na Fir'auna ka koyo. Mutum ya tashi ya ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ka ce mai wai ka san an haife shi, kai ma akwai wanda ya san an haife ka. Wannan rashin mutunci ne. Ba mutumin da ya wa'azin zaka kalla ba, cewa ya ƙala Allahu, ai magana ta kali, ya ce ƙala Rasulu, sai ka kalli girman Allah da girman manzon Allah. Amma in ka ce dan ka fara gemu ba nan ka taso ba, kaga yanzu me ka buɗe mai ƙofa, sai ya jingina ka da wancan mai gidan naka Fir'auna, shi kenan ya koma ya zauna. Ca gaskenka ne, nan gaban ka na taso. Yawwa, haka dai mai gidanka ya gaya wa Annabi Musa, mai gidanka Fir'auna ba, sai ya koma ya zauna abinsa. Ana ganewa? Ba a yi wa mai wa'azi a ce wai yaro ne kaza, ba a mai haka, ba a mai haka. Wannan daga cikin rena addini, tun da dai addini ya zo da shi. Idan manzo Allah ya naɗa ɗan shekara 7 ya zama liman, aka gaya mutane wani wai abin nan, ba a shekaran shi 7 ba, bai naɗa shi liman ba, sallar ba ta ba. Ai duk lokacin da ka ga limamai yara da sauransu, dama limaman zamanin Annabi manya ne, su yara ne. Mu'azu dan Jabal ya koma ga Allah shekara 33. Duk abin da ya yi ɗin nan shekara 33 ya koma ga Allah. Mus'ab dan Umair shekara ma bai kai 30 din ba. Duk yara ne. To kaji, to don haka duk waɗannan masu irin wannan bayanan su ma karatu zai biyo ta kansu. Amma kafin nan insha Allahu za mu bari sai rana ita yau sai mu tashi daga kan ma'anar tarbiyya na istilahin malamai. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.